To wannan yana tabbatar da cewa za a samu husuma da faɗace-faɗace tsakanin mazaje da matayensu da kuma halakar 'yan nanaye.
Na'am.
Ne Allah shi kyauta.
Amin.
Shi ma za a fuskanci wannan. Su ne 'yan raye-raye kenan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A wannan lokaci wanda muna gabatar da karatu akan masu burujin sauro. Idan kuna bibiyan mu, wannan bidiyo ne kusan na biyar a wannan lokaci da muke ciki, kamar yadda rana ta juya ainihin cikin burujin sauro. Ku ci gaba da bibiyan mu don ganin yadda Malam yake ba da ilimi don alfanun al'umma da kuma ainihin ba su gudunmawa ta ɓangaren ainihin auratayyarsu ko kuma kasuwancinsu, har ma da ainihin lafiyar gangar jikinsu. A Abubakar Arama nake cewa ku biyo mu don ganin yau malam da kuma me zai zo mana akan masu burujin sauro. Akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko a can baya mun yi bayani da dama akan abin da ya danganci su wannan burji masu albarka, tun daga kan bayanin burjin nasu da sana'o'insu da dai abubuwa da dama da muka zo da shi a wanda ya danganci rayuwarsu. To in Allah ya yarda, kamar yadda muka muku alƙawari a baya, za mu yi bayani akan kwasa-kwasansu na karatu. Don Allah ya yarda yau shine za mu kawo kwasa-kwasansu na karatu da kuma wasu abubuwan dai da su dangance su insha Allah, da ɗabi'unsu da dai abubuwa da dama. Sannan kuma courses na karatun da ya kamata masu wannan burji su yi, maza da mata, don samun buɗi da ɗaukaka su ne: akwai agricultural, akwai kuma business, akwai poultry, akwai zoology, akwai geology, akwai environmental science, akwai environmental health, akwai property management, akwai medicine, akwai health care services. Wannan dai kaɗan ne daga ciki, akwai wasu kwasa-kwasan ma. Yawwa, to a halin yanzu rana tana kan tafiya, tana tafiya akan burjin Sauro. Insha Allah shi kuma tauraron Zaharata shi kuma ya yi ittisali da tarbi'i a wata. Wannan tarbi'in tsakanin rana da wata tarbi'i ne wanda yake bai da kyau ko kaɗan, sai dai ga masu nufin wato yi wa masu laifi hukunci. A wannan lokacin ana so a masu laifi hukunci ko a kama wani mai laifi, to a iya taron wannan lokaci. Daga yau zuwa daga wannan lokacin, daga lokacin da mun fara karatu zuwa kwana 30. Yawwa, daman kwana 30 ne. A yanzu dai ina ga nan dai da kwana 20 da ɗan ɗori. Yawwa, to za a iya yin wannan. Sannan kuma za a samu nasara insha Allah, in dai ɓangare ne na hukunci da gyara, za a iya samun nasara. To idan ana so a kori wani da yake zaluntar mutane daga wajen aikinsa ko kuma wajen da yake zama ya zalunci ɗin ta kowane fuska na zalunci, to insha Allahu za a iya cin nasara. Yawwa, ko kuma ana so a yi ramuwa mara kyau. Ya Allah shi kyauta. Eh, haƙurin da ya fi. Eh, to shi ma ko kuma a katse wani abu ko a yanke wani abu na alaƙa ko juyin mulki. Yawwa, ko kuma ko juyin mulki ko ƙwacen wata sarauta ko ƙwacen wani matsayi, dukka za a iya yin su a cikin wannan kwanakai 30 da muke ciki. Ko ƙwacen wani matsayi ko a yi shirya wani abu don a kada wani da dai sauransu. Yawwa. Sannan a wani ɓangaren kuma rana yana tarbi'i. Eh, rana tana tarbi'i da murik. Eh, to kaga shi kuma wannan sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah kuma ya kiyaye mu dukkan abin da yake mugun ji mugun gani, sharrin mutum da na aljan, Allah ya kiyaye mu. Eh, to Allah kuma ya kiyaye mu daga shiga masifu, daga sharrin masu sharri. Eh, tabbas wannan tarbi'i idan ya faru ana samun ƙarfin mulki a wajen masu mulki. Sannan kuma shugabanni sukan yi zalunci. Eh, wasu daga cikin shugabanni sukan iya yin zalunci. Eh, wanda suke da Wanda suke da ra'ayin zalunci. Allah ya shirya mu. Ana samun yawaitar mutuwa a wannan lokuta da rashin lafiya da yawan musu da jayayya. Sai kaga ana yawan samun musu da jayayya da kuma yawaitar yaƙe-yaƙe da samun saɓani tsakanin sarakuna da masu mulki. Su ma za a dinga samun saɓani. A wani ɓangaren wata a wani ɓangaren kuma wata yana ittisali da tasdisi da wudari. Wannan yana da kyau. Wannan tasdisin yana da kyau musamman a gun masu sai da dawakai. To duk wanda yake so ya fara sai da dawakai ko yana da dawakai yana so ya sai, to yayi a wannan lokacin zai samu buɗi. Da kuma masu sana'ar tsuntsaye da abubuwa wanda suke dabbobi masu kafa biyu irin masu fuffuken nan. To su ma insha Allahu za a samu buɗi da ɗaukaka. Da masu sai da kaji da masu sai da abin hawa, su ma za su iya fara wannan sana'a a wannan lokacin ko kuma su yi cinikayya. Insha Allahu. Da masu sai da kayan wasa. Su ma masu sai da kayan wasa da masu kuma tafiya irin mara nisa haka, su ma duk za su iya fara yi a wannan lokacin, za su samu buɗi da ɗaukaka. Da masu canza gida, idan mutum na so ya canjin gida ko canjin garin zama ko canjin ofis ko canjin gari ko canjin ƙasa ko kuma canjin wajen kasuwanci, shi ma duk zai samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma idan a wannan watan daga yanzu zuwa kwanaki 30, insha Allahu, idan duk masu wannan abubuwa da muka kawo in dai suka fara, in Allah ya so ya yarda, zai zama musu buɗi da samun alkhairi. Yawwa, a wani ɓangaren kuma tauraruwar Zaharata tana muƙarana da Zuhal. Yawwa, tana muƙarana da Zuhal akan matsayi ɗaya. A wani ɓangaren kuma. To wannan yana tabbatar da cewa za a samu husuma da faɗace-faɗace tsakanin mazaje da matayensu.
Subhanallah.
A wannan lokutan. Daga wannan da a cikin kwana 30 da muke ciki.
Subhanallah.
Lallai za a dinga samun saɓani tsakanin saurayi da budurwa, bazawari da bazawara, mata da miji.
Na'am. Sai dai an kai zuciya nesa.
Sai an kai nesa. To idan ba a kai hankali nesa ba, tabbas idan mata ba su kiyaye ba, maza ma sun kiyaye, to lallai za a dinga yawan samun wato saki.
Na'am.
Da kuma ɓata alaƙa.
Subhanallah.
Ko da ma a mazan ne.
Na'am.
Duk yanda aka kai da alaƙa, to ai taka tsantsan a wannan lokacin.
Na'am.
Sai a iya samun saɓani.
Na'am.
Yawwa, idan ba a kai hankali nesa ba. Tabbas mata sai kun kai hankali nesa. Idan ba haka ba, rabuwa ba ta da wahala a wannan lokacin.
Subhanallah.
Nan da nan sai kaga an rabu.
Subhanallah.
Yawwa, da kuma halakar wato da kuma halakar 'yan nanaye.
Na'am.
Allah shi kyauta.
Amin.
Shi ma za a fuskanci wannan.
Subhanallah.
Sannan kuma su ne 'yan raye-raye kenan.
Su ne 'yan raye-raye.
Yawwa, to za a fuskanci halakan su gaskiya a wannan ɓangare.
Na'am.
Da kuma irin karuwai.
Na'am.
Sannan kuma da samun baƙin ciki wanda masu kiwo za su fuskanta.
Subhanallah.
Mai yiwuwa ko za a ɗan fuskanci mace-macen abin kiwo ne.
Na'am.
Saboda yanayi na zafi. Saboda akwai wato akwai yawaitar zafi da za a samu.
Na'am.
Lalle kam.
Subhanallah.
To lallai a wasu daga ciki 'yan nanaye sai a kula.
Gaskiya ne.
Saboda a wannan lokutan wasu za su iya taso da wani abu wanda wannan halaka ce.
Na'am.
Sai a kula a ji tsoron Allah.
Na'am.
Sannan kuma a duk wannan abubuwa da kuka muke faɗa, wato suna faruwa ne cikin amincewar Ubangiji.
Gaskiya ne.
Yawwa, mahaliccin sammai da ƙasai.
Na'am.
Da bayanan da muka yi a taurarin da muka sani da wanda ma ba mu sani ba. Dukka Allah shi yake hukuntarwa.
Gaskiya ne.
Eh, amma dai da yake abu ne na ilimi, mukan fito mu bayanin abubuwa ne saboda idan an san da matsala, kamar a watan da ya faɗa, mun faɗa abubuwa da dama.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk sun faru cikin hukuncin Allah.
Lallai kuwa.
To kaga wanda suka ji labarin abun, to ko da cacan baki ya haɗa ka da mutum, za ka yi haƙuri.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ka san zai iya zama matsala.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Waccan watan da ta wuce shi ɗan abu kaɗan ma zai haɗa.
Sai faɗa.
Abin da za a kai sa gidan yari.
Subhanallah.
To kaga duk muna kawo su. Akwai kuma lokutan da muka ce, akwai watan da ta wuce wanda muce in dai mutum ya buɗe account a wannan rana zai zama masalan arzikinsa.
Gaskiya ne.
To kaga duk muna kawo, ko kuma akwai ranakun da muka ce in dai mutum ya fara rubutun littafi ko ya fara rubuta waƙa zai zama sananne.
Gaskiya ne.
Ko ya fara ne, to kaga dukka ko fara kasuwanci. Yawwa, sannan kuma a su wa'innan taurari Allah shi yake ba su umarni wajen jujjuyawansu. Su ma suna da mala'ikun da suke kula da su.
Alhamdulillah.
Yawwa, to kaga duk abu ne wanda yake idan an ja mun faɗa abu mara daɗi to sai a ta addu'a. Yawwa, an ji masu daɗi to sai a ta addu'a Allah ya kawo shi. Yawwa, tunda shi Allah subhanahu wata'ala ya ce fada'uni, ya ce ud'uni astajib lakum. Ya ce ku roƙe ni zan amsa muku.
Lallai kam.
Eh, to saboda haka a duk abin da aka ji wanda yake mai matsala Sai a nemi tsari.
Nemi tsari.
Yawwa, insha Allah. Kuma idan aka dage da addu'a, abin da yake mai wuya, tunda Allah subhanahu wataala ya ce kullul usri ma'ahu yusran. Eh, dukkan wani abu mai sauƙi mai kunci yana da sauƙaƙa hanyoyi.
Gaskiya ne.
To kaga hanyoyin namu shine addu'a.
Ƙwarai kuwa.
Eh, mukan dai fito ne mu faɗa saboda in an san da zuwan abu to za a yi taka tsantsan.
Za a samu sauƙin matsala.
Yau Kuma idan an rasa yadda za a yi wani al'amari to ga mafita.
Gaskiya ne.
To kaga dukkan abu ne wanda yake yana da sauƙi. Kuma wannan abu ilimi ne tabbatacce wanda aka saukar wa Annabi Idris, Allah ya kara masa yadda.
Alhamdulillah. Amin.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sa a cikin Alkur'ani, ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kuma ya ce wa ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Kuma ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa laysa sabiqun nar wa kullun fi falakin yasbahun. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun.
Gaskiya ne.
Kuma ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kawo bayanai ilimin hisabi a cikin Alkur'ani waje da dama.
Gaskiya ne.
Kuma can ma ya ce li ta'lamu adadin sinina wal hisabi, ce na wannan ilimi ne don kusan adadin lissafi. Ka gani, da kuma adadin duk wani lissafi, imma lissafi na lokutan sallah, lissafin shekara, lissafin duk wani lissafi, duk wani abu da kaga baya lissafi to sai kaga bai tafiya To Allah subhanahu wataala shi kansa aure da aka ce kamar namban waya ne.
Gaskiya ne. Ba zai tafi daidai ba.
Shi ma idan ka samu wacce namban ku ya da daidai, ana fara nema zuwa aure, za ga al'amurka sun ɗauka. Kaman ka ba da namban wayanka ne a kira ka daidai. Amma idan aka goce ka je ga auren wance ba daidai ba, sai ka ga gabaki ɗaya ko al'amurka ne aka kulla ba sa tafiya. Yawwa, haka mu'amala ta tsakanin ubangida da ɗan gida ko kuma zaman gari, dukka idan baka samu yadda ya dace da kai ba, to sai ka ga gabaki ɗaya ana ta wahala.
Subhanallah.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shu'uman abubuwa guda uku ne. Akwai aure, shi ma idan baka dace da aure ba, to lalle za ka yi auren macen da yake harkoki zai iya lalacewa.
Subhanallah.
Yana da kyau kai ƙari. Yawwa. A sannan kuma za ka iya samun ka zauna a gida ka ga gidan matsaloli na ta tasowa a cikin gidan. Haka garin zama. To saboda haka lalle yana da kyau a tsaya a yi abin da ya kamata don samun mafita.
Alhamdulillah.
Yawwa, sannan sai a dakace mu, insha Allah za mu zo muku da bayani akan addu'o'in masu addu'o'in kowane mutum. Kowa za mu kawo tun daga burjin nari, nari din zuwa hawa'ai, zuwa ma'i da turabai, Na kowa, tunda kowane ɗan adam na da nasu, za mu zo da addu'o'i wanda kowa idan yana yi a cikin wannan watan zai samu alheri da kuma shekarar nan ma.
Allah ya saka da
Insha Allah za mu zo da su a bidiyo na gaba.
To alhamdulillah. To a masha Allah, aka raba kalla kamar yadda aka saba, yau ma dai an ƙara samun masu tambaya dangane da ainihin akan maganar aure. Akwai wanda yake tambaya akan yaya auren Bashir zai kasance tsakaninsa da Nusaiba.
To alhamdulillah, auren Bashir da Nusaiba lallai auren gidan ɗaya ne. Lallai auren gidan ɗaya ne, kuma auren gidan ɗayan ma na hisi.
Subhanallah.
Sannan kuma digiri ɗinsa bai da kyau. A taƙaice dai duk Bashir ɗin da ya ka auri Nusaiba, to zai fuskanci lalacewan harkoki da matsalan rayuwa.
Subhanallah.
Kuma za a dinga samun tashin hankali da musuma.
Eh. Subhanallah.
Ƙarshe ma dai rabuwa za a yi.
Ubangiji Allah ya tsare. To alhamdulillah, mai tambaya ka ji yadda tsarin wannan tambaya ta ya kasance. To akwai mai tambaya na gaba wanda yake so ya ji tsakanin auren Muhammadu da Maryam.
To alhamdulillah. A auren Muhammad da Maryam a aure ne mai albarka. Mai auren gidan biyu ne. A kuma auren gidan biyu ne amma mumtajizi. Eh, amma auren gidan biyu muna da mataki na farko, muna da na biyu, muna da na uku. To ba babban ba ne.
Shi wannan tsakiya ne.
Tsakatsakin ne. Eh. Kuma shi ma dai digiri ɗinsa ba mai ƙarfi ba ne. Ko da ma Muhammad ya auri Maryam ya tara kuɗi, to dole alƙawarka za su dinga rashin cika.
Subhanallah.
Eh, za ka samu alƙawarka da yawa ba sa cika. Ko da ma ya tara kuɗi.
Sai an gama alƙawari kuma sai a
Yawwa, shi ma kuma ya tabbatar ɗan kasuwa ne. Amma ta gefen cikan alƙawarka ko ya abu da kuɗi nan da nan, wasu abubuwa za su dinga masa nauyi na rayuwa. Eh, insha Allah. Sai dai kawai yanayin addu'a. Eh, amma babban wacce zai aura ɗin da Muhammad ɗin, in ya samu Aisha, to magana ya ƙare.
Allah ya sa mu dace. Allahu akbar.
Eh, insha Allah.
Allah amince.
Amma dai sunaye da yawa suna nan. Eh.
Alhamdulillah. To aka raba kallawo, wannan shine ƙarshen tambayar ta da muka zo. A kamar yadda aka saba da masu kallon mu duka duka, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri dangane da an ce daman laifin daɗi ƙarewa. Kafin mu kammala wannan bayanin, akwai fom da muke ta faɗa akan cewa malam yana da fom ɗin da zaka cike dangane da a sama maka ainihin matar da zaka aura, wacce yake da sai wannan ɗinku ya zo daidai, jalabin ku ya zo ɗaya, sannan an duba maɗalubancin wannan auren naku, sai kuma a ga cewa ya kamata a haɗa ku. Haka ke ma in kin ga wannan fom ɗin, zaki iya kiran malam ko ku yi magana ta WhatsApp kai tsaye don samun ainihin cikakken bayani akan wannan fom ɗin insha Allahu. Abubakar Hussein Arama nake cewa mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wasalamu alaikum warahmatullah.